Ibn Maulana Sheikh Usman Bauchi, wanda yake wakilci cikin aikin Shehu wa Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi, wanda muka taho cikin izininsa da addu'arsa. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya taimaki mai martaba. Yanzu za mu ji saƙon da yake tafi da shi bisa yadda lokaci da ana wajen 12. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك تهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أنا وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Mai martaba Sarkin Ibbi, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tsaye kullum akan harka na musulunci da jagorancin al'umma, muna fata Allah ya ƙara tsaya masa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasarsa albarka da zaman lafiya da arziki mai albarka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sauran jama'a mutanen garin Ibbi da kewaye, liman, magajin malam da yan uwansa da sauran dai kowa da kowa, yan uwana almajirai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. To ko yanzu aka yi addu'a aka tashi, mun yi maulidin manzon Allah. Saboda wannan ya tara mu a nan don mu gode wa Allah. Watan da Allah ya mana kyautan da Allah bai taɓa yi wa halitta kyauta kamar ta ba. Wayan ta kewayo muke taruwa ko ina muke gode wa Allah da wannan kyauta da Allah ya mana, shi ne ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halitta gaba ɗaya shi ne mabuɗin samuwanta. Ba don shi ba Da kowa ya zama babu, sallallahu alaihi wasallam. Ashe samuwan halitta ma gaba ɗaya saboda Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, mai mukamin laulaka sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka aka yi wa ‘yan adam, ɗan adam in ya zo duniya bai bi manzon Allah ba, bai so shi ba, ya zo a banza tafiya banza. Don daga ganinsa ka san abun da Allah ya yi shi, Allah ya yi shi don ya san manzon Allah ya bauta wa Allah. Abun da ake gane ɗan adam yana raye, numfashi. Abun da ake gane yaya kalar rayuwar take, bugawan zuciyarsa. To duka zikiri ne. Numfashin zikiri yake yi, hu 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 hu, ai huwa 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 Allah kenan. Sannan bugawan zuciyar na fassara huwan ahad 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 ahad. Ashe rayuwarsa huwa ahadun huwa ahadun huwa ahadun huwa ahadun. Wannan ba ko musulmi ko kafiri. Ashe in ya zo bai kiskata huwa ahadun ɗin nan ba kenan, ya zo a banza tafiya banza. In ka dubi kiransa kuma yana nuni ga Muhammadu, kansa minjaye, kafaɗunsa asabe, cikinsa minjaye, kafafuwansa dan Muhammadu. Ashe wannan daman Allah ya yi shi ne don ya zo ya bauta wa Allah, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san da shi da ake bauta wa Allah. Sannan ga dai marakin ɗinsa kuma duka suna nuni zuwa ga cika-cikan musulunci. Kansa tauhidi, zuciyarsa sallah, cikinsa zakka, farji azumi imsak, kafafuwa da hannaye haji. In ka koma wajen abincinsa ma haka, numfashi tauhidi, ruwa sallah, shayi ko nono ko kunu zakka, abinci mai kauri ko doya ko shinkafa ko tuwo azumi, nama haji. Shi ya sa ma baka taɓa ji an ce yau ga mutum ya rasu, me yasa bai samu nama ya ci ba? Ka san za a ce kishi ya kashe shi, bai samu ruwa ba, ko ba numfashi ya mutu, ko kuma bai samu abinci ba, yunwa ta kashe shi. Amma ka taɓa jin an ce bai samu nama ba ya mutu? A naman nama sai wanda ya samu waye. To hajjin ma haka, liman suna ne sabila, shi ma hajjin ma sai wanda ya samu, sai ya samu. Dan dai ka san Allah da ya dan adamin nan shi haikuwa ne Muhammadu ya fi da musulunci ga alƙalin sa nuna shi. To mu alhamdulillah muka samu musulunci, sannan muka samu ma Allah ya kawo mu zamanin Annabi Muhammadu, annabin da annabawa ma suke neman sa, annabawa ma suna neman sa. Kaji Annabi Ibrahim yana addu'a yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Kaji Annabi Yusuf bayan Allah ya bashi mulkin Misra, Allah ya haɗa shi da ƴan uwansa da iyayensa, yana gode wa Allah, sai kaji yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil hadith wa ana zazan da alif tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ya saka shi guda ne, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa karama. Yake cewa wai wata karafka ne kan wannan wanda bayin Allah annabawa suke neman Allah ya riskar da su. Sai shi wace a ƙur'anin ne zai gaya mana ai walaƙar katabna fi zaburi min ba'di zirki anna al-arda yarisuha ibadiyas salihuna. Ashe annabin ƙarshen zamani kenan Wanda ya zo ya gaji aikin annaba ya zo shi yake yi, ashe shi ne ibadiyar sa'iwa, wato shi da sashi da sahabbansa kenan. Shi yasa shehun ya ce mana, kai in ka zo a zamaninsa za ka musulunta, ka zama musulmi, sai ka ji Allah ya ce na shigar da su ba na riskar da su ba. Ake kana wajen ne la dukiran nan fi salihina ba la dukiran nan ba la dukiran nan. Ashe manzon Allah kenan annabawa suke nema. Allah yana gaya mana annabawan ma kafin ya aiko su sai da Allah ya tara su ya ce akwai shugabanku yana zuwa, idan ya zo ya same ku kuna aikin da na sa ku, ya za ku yi? Suka ce ya Allah, Allah ya ce za ku yi imani da shi ku taimaka masa. Allah ya saka malam da alheri. Malam ya ce wai Allah ya turo annabawa suna kira a yi imani da Allah, su kuma Allah yana cewa su yi imani da Muhammadu. Wai daga Allah ya saka nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Annabi Muhammadu. Shi yasa da ya zo sai aka dawo da sun ma ja'akum rasulun nan, sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun. Ashe Muhammadu ake nufi kenan. Saboda haka mu sai Allah ya wanda goma da katar annabin da annabawan suke nema, mu sai Allah ya yi shi ne annabi mu, shi ne namu, annabi Muhammadu ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum sallallahu alaihi wasallam. Idan muke gode wa Allah samunsa. In ka zo zamaninsa, shi manzon Allah ba, ko kafirin da ya zo zamaninsa ya san ya zo zamanin annabi Muhammadu. Allah ya saka shi mu da alheri. Shi mu yake cewa ai in ga karen gida ya ƙoshi, alaman gida akwai ƙoshi ne. In ga karen gida ya ƙoshi, alaman cewa gida akwai ƙoshi ne. To ko kafin zamanin Annabi sallallahu alaihi ne zaka san shi ba kamar sauran kafin da zo kafin shi ba ne. Kafin annaba da suka wuce, in Allah ya aiko annabi ya kyawu suka ki ba, sai Allah ya tsirar da annabin da wanda ya yi mai da shi halakar da sauran. Amma kafiran zamanin annabi Muhammadu su suke neman a halakar da su, Allah ya ce ba zan yi ba. Wa in kawo Allahumma in kana huɗu ya fada ya fi sa ta mai azab dalil. Wai kafirai ne suke cewa Allah ya Ubangiji Allah, in wannan abun da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne daga wajenka ne, shi annabinka ne. Dan Allah a wajen mai hankali me ya kamata ya ce? Allah ya samu bi mu yi imani. Amma da yake zuciya ta kekashe da kafirci, wai Allah in abun nan Muhammadu ne shi gaskiya daga wajenka, wai Allah ya musu ruwan tsakon kunin azaba. Allah ya ce ayya wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Ai sun yi sa'a kana cikin su. Ai matukan kana waje azaba ba zan yi azaba ba ya Rasulullahi. Kuma ko bayan ka mai wannan rayuwa matukan suna istighfari, shi ma ba zan yi azaba ba. Sallallahu alaihi wasallam. Su ne ma suke yi ba, amma Allah ya ce ba zan yi ba. Da Allah ya yi ta kayyedi irin ba ku kiyaye kamuna ba, ku kiyaye kamuna ba, ku kiyaye kamuna. Malamai suka fassara da kamun yaƙin Badar. A yaƙin Badar Allah ya turo rundunar mala'iku su taimaki manzon Allah. Mala'ika 1000 Allah ya turo su taimaki manzon Allah yaƙi. Ba fa su cika da a'a, su ma sun yi yaƙi, sun yi sara. Sai ka ji sahabi ya ce na yi haka zan sari wani, sai ga ya faɗi, mala'ika ya sare shi. To amma duk da wannan kun fa kamuna kamuna ga mala'ika 1000 ko an kawo gudumawa, Amma da yake annabin rahaman na wajen, har yanzu dai akwai rahamar, har yanzu akwai rahama, sallallahu alaihi wasallam. Ai abin da ake gaya mana, mala'ika ɗaya ne yake ɗaukar rai, sai dai mataimakansa ko Azra'ilu yake ɗaukar rai ko shi ɗaya. To yau an turo mala'ika 1000 su yaƙi kafirai, da Allah ya kamata su saura. Kuma gaba ɗaya kafiran fa yawansu ba su kai dubun ba su. Kafiran ba su kai dubun ba, su 950 ne. Adini ko? Adini ne. To, me shawara? Na? Eh, gaskiya. A sai a roƙi izinin sarki. A roƙi izinin sarki a yi addu'a. A gaya masa.
رسول من الكنز قديم مناله تحير به الهادر متردد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عبودة مقرونة بالسيادة، بشير نذير قصد خير مقصد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مسلة إنس القديم جلاله، جمال فيبدو بجمال مجدد، فقير غني عامل ومحمد، جواد كريم مرغوب خير منشاد.
To.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وليس إلى من دمه جرى لها مدى إلا لنا خير منجد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وهذا علم قد أتى متكذبا، وما لي له كفيك يا خير سنديدي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكن يسر أما يعفو وبلغ، فهل وزر يلبك أحمد سيادي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عليه صلاة ربي كقدره، مع الآل والأصحاب بل كل أمادي.
Za mu yi addu'a saboda ruwa. Ga shi za mu yi addu'a saboda ruwa.
لذلك قلبي بوجود بأسره فلا أزوي أملك غير مفند. مللت شبتا متدين وأنا ما أؤجل أرهانا لإدراك مقصدي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وقررت جمعا للآباء الجميع لأجدة أشواق في القلب وأفضل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Za ka yi addu'a wa mai martaba sarki shi ka sallame shi. Ko mun ga kaman ka gaji kai ma. Kai ma ga gajiya ga ruwa.
Alhamdulillah, daman an faɗa cewa ko yanzu aka yi addu'a an yi maulidi, da kuma ga ruwa ya zo maulidi. Shi kuma ruwa in ya zo maulidi ba ya yadda shi kada ake masa ne ta maulidinsa. Saboda haka Muna fata Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka mata sarki da alheri, Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum in an wajen maulidi makaranta ne wajen koyon halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka jana faɗan halayensa ana gaya maka ne ba wayannan halayen su Allah yake so a yi, wai na kana kurkin aji. Saboda haka za ka ji ana gaya mana manzon Allah mai gaskiya ne, manzon Allah mai amana ne, manzon Allah adili ne, manzon Allah mai tausayi ne, manzon Allah mai yafiya ne, manzon Allah mai ƙoƙari ne, wato jarumi ne. Duk da zaka ji ana gaya duk wannan ana gaya mai don mu koyi kai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya zama lafiya a ƙasar mu. Ba wanda kuma musu Allah ya taimake su, bai wasu Allah ya maganin su. Shi mu Allah ya saka wa da alheri. Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Sambanci ya ce mun zo yana gaida mai martaba, yana gaisuwa da sauran yan uwa duka, yana gaida yan uwa duka. Ana tare kuma ya gayyata rana a yau ne zama mawidin Bauchi insha Allah ranar Litinin da Talata za a zauna a Bauchi Allah ya yarda. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya nuna mana lokacin. Muna godiya sosai, Allah ya maimaita mana.
Muna roƙon a washe man Gambo addu'a.
Allah
ya samun da ya tafi yi. Muna roƙon Allah ya sa a dace a yi nasara.
Amin, amin, amin. Shi malam Gambo Sufi ya je wani asamin, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara. Duk dai yan uwa gaba ɗaya kowa marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatun da duka Allah ya biya mana, kuɗin yau da lafiya Allah ya ba mu, wani duk Allah ya kiyaye mu, kasan mu Allah zai da mu lafiya, duk abun da zai dame mu a kasan mu Allah ya mana maganin sa. Allah ya kawo zaman lafiya da arziki mai albarka mai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da wasu a gaba Allah ya taimake mu a cikin sa, Allah ya kara wa mu duka albarka, Allah ya kara albarka a gidajenmu, Allah ya kara albarka cikin iyalanmu, Allah ya kara albarka cikin yayanmu, Allah ya kara albarka cikin kasuwanninmu da makarantunmu da duk abin da Allah ya kara masa albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai mata muna godiya sosai irin wannan gudumawa da ake tsaya wajen wannan aiki na addini. Muna fata Allah ya saka muku da alheri, Allah ya karɓe ku a kai, Allah ya kara muku lafiya, Allah ya kara kamu da hannayenku, Allah ya kara muku jagoranci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake naku Allah ya kara masa albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai, muna gayyata makaranta wannan zan moyi shi wanda aka yi na farko bayan kaurin Shehu. Muna fata mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, kullu 11, ayatul kursi 10. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli. Allahumma salli. Shi Malam Salihu, Malam Gambo, da Malam Mudibu Isaka, duk Allah ya saka musu ne su suka fi wannan alheri, Allah ya saka musu da alheri, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu ya imanin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha sai Fatiha ba uku uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya kawo, Allah maimaita mana, Allah ya kawo soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gode mun Allah sa kwana ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.